Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tif da Taya wanda Miss Sadauki ta wallafa. Sarki Harun na ganin sun dawo ya gyara tsayuwar jiran amsa daga bakin Barham. Shi kuwa ba tare da yayi wani jinkiri ba ya ce, "Jiya wani yanayi ne ya so riskar masarauta, wannan dalili ya sa na ja Ali muka fita domin tunkarar matsalar tun kafin ta yawaita. Sai ga cikin hikimar Ubangijin Ka'aba komai ya zo da sauƙi. Menene dalilin ku na zuwa wurin matsafiyar da aka kama?" Ayyub ya jefo wa Barham tambaya. Ya dube shi kafin ya ce, "Na yi tunanin ko ta jefa wata cuta ne a masarauta, sai daga baya na fahimci cewa ba ta da hannu a ciki. Ku je kawai, na yarda da kai Barham, ba za ka taɓa yin abin da ba daidai ba. Ubangijin Ka'aba ya kula da al'amuranka." Ya amsa da amin kafin suka wuce shi da Jakariya Ali. Dadda da Gimbiya Aisha a nasu ɓangaren tamkar wasu ƙawaye haka suke jin kansu. Ba su da wata hira sai ta yawon dare da kuma hanyoyin sarrafa tsafi da maita. A cikin ɗan ilimin da ta samu ne ta tsaya gaban madubin Dadda wanda bayan tarwatsewarsa ta ƙara haɗe abinta. Harshe Gimbiya Aisha ta fiddo tana wasa da shi, sannan a hankali yake ƙara tsayi haɗe da canja launi daga ja zuwa kore. "Dadda, me yasa ɗanɗanon abincin jiya ya kasa fita daga bakina?" Ta tambayi mahaifiyar tata. Ita kuma ta bata amsa da faɗin, "Saboda shi ɗin na daban ne, sannan kuma in kin ji haka to ruhin maita da ke a jikinki yana buƙatar ƙarin shan jinin mutum." Ido ta soma juyawa tana jin daɗin sabuwar rayuwar ta tsinci kanta a ciki. Kwatsam cikin masu yin hidima, tsautsayi ya sa ta je wucewa ta ɗan leƙo ɗakin. Ai kuwa idanunta suka yi mugun gani, kawai sai ta yi ‘yar ƙara tare da zubawa a guje ta fice. Gimbiya Aisha ce ta dawo normal tare da kallon ƙofa. Tabbas ta ji lokacin da sautin ƙara ya fito. Juyawa ta yi za ta tambayi Dadda ko ita ma ta ji sautin, sai ta ga sai sharar baccinta ma take yi. Ido ta limshe ta soma lalubo zaren tunanin ruhin wacce ta yi mata leƙen asiri. Babu jimawa kuwa ta damƙo shi, sai ta soma kiransa cikin raɗa. "Zo, zo gare ni." Kamar mahaukaciya haka wannan hadimar ta dawo baya. Ba don ta shirya ba, Gimbiya Aisha na yin gamdakatar da ita kawai ta cire mata garkuwar jiki wanda shine karon farko da ta yi maita. Kamar wacce aka zuba wa barkono a idanu, haka na ji raɗaɗi na ratsa fitilun idona waɗanda tuni hasken su ya sauka a kan mizani. A daidai kuma wannan gaɓar ne Bana ya soma ƙoƙarin kwanciyar aure da ni, sai dai san bai samu nasara ba sakamakon muryar Ummilo da ta karaɗe dukkan gidan tana yin wani irin yare wanda feshinsa ya zama fari. Har ina jin tartsatsin na haska idona da suka makance na wani lokaci. Bana ya zabura ya koma gefe yana mai cewa, "Wannan kuma wani irin tsafi ne da ya sha bamban da namu, mai Ummilo take yi haka?" Sai dai ba ni da amsa, dan ni ma ƙoƙarin ceton kaina na yi ta hanyar tashi da ƙyar na je na samo ruwa na wanke fuskata. Lokacin da na yi nasarar buɗe idona kuwa tuni Bana ya bar ɗakin. A dudduƙe na dogara sanda na fito waje, sai na samu ruhin Ummilo ne ashe ke yawo a tsakar gida haɗi da wannan furuci. Ɗakinta na shiga sai na samu gangar jikinta kusa da ta Deborah a kwance, amma san babu alamun rai a tattare da ita. Na ƙara saita fitilar a ci balbal a kan fuskarta sannan na kafe ta da ido ina jin zuciyata na raya min. Ummilo san ba a cikin tsagin mu take ba, duk da kuwa tana ɗauke da kambun maita, amma nata ya sha bamban da nawa. Ina haka idan ta suka buɗe taryau a kaina, san ban shirya hakan ba, ta shammace ni ne, wannan yasa na ja da baya da sauri har wutar da ke ci a kan lagwani ta yi irin tashi saman nan. Ummilo ta tashi zaune tana mai cewa, "Naomi, Naomi, lafiya dai ko?" Na ce, "Ke ce kika yi ta yin wani abu shine silar zuwa na nan ɗin." Shiru ta yi kamar mai yin nazari kafin kuma ta numfasa. Murmushi ne ɗauke akan fuskar ta ce, "Na yi balaguran ruhi ne na haɗu da Nur." Ambatan sunansa ya sa na ji wani sanyi a raina, sai kawai na matsa. Ina mai cewa, "Cikin wani irin hali kika same shi? Na san yana kewarki sosai." Ta ce, "Bari ke dai Nur, ina dab da dawowa cikin gangar jikina na haɗu da wasu baƙin ruhika, ga dukkan alamu cikas suke son kawowa a yankin nan. Raina ne ya ɓaci, nan take na ce, yaya kamanninsu yake?" "Ruhin mace da na namiji ne, macen na ɗauke da ido ɗaya ne tal, shi kuma namijin yana riƙe da ƙaho." Ido ɗaya, na maimaita kafin na tashi Deborah, ko gama wartsakewa bata yi ba na ce, "A tarihin matsafa, ko kin samu na wata mace mai ido ɗaya a tsakiyar goshi?" Da wani irin sauri ta lalubo littafin tarihinta tana mai furta da lasuman tsafi. Pages ɗin suka shiga motsa kansu tare da buɗewa. Sai da aka zo daidai hoton wata mace marar kyawun gani, sannan pages ɗin suka tsaya cak. Sai kuma Deborah ta fara magana tana cewa, Tabata ce shugabar yankin Dutsen Baka. Dukkan garin kowa ya santa ba don kyanta ba, ba don arzikinta ba, sun santa ne kawai saboda tsoro. Hatsabibiyar matsafiya ce, wacce al'ummar tarihi sun shaida cewa babu wata daula da ta ɗauki tsawon lokaci irin nata. Duk masarautar da ta ƙyalla idanu ta gani, to sai ta kifar da ita kawai hankalinta ke kwantawa.
Tana da wata riga alharini wacce ke bata damar batan dabo tare kuma da zuwa duk ƙasar take so kafin ƙiftawar idanu. Kusan kowanne mako sai mijinta ya yi busar ƙahon hannunsa domin ƙara dulmiyar da al'umma cikin ninkin tsoro. Wannan ƙahon shine babbar nasarar dukkan yaƙe-yaƙen da suke aiwatarwa, saboda da zarar mutanen gari sun ji busarsa to za su zama raƙumi da akala. Hatta sarakunansu yanzu bayi ne a ƙarƙashin ikonta. Ta yaya aka yi duk suka samu ƙarfin tsafi haka, alhalin tarihi ya ce mana maharba sun fi kowa iya baƙin tsafi? Ina nufin mijina zai iya ji da su ya yaƙe su? Sai Deborah ta ce shi kansa mijin sarauniya Tabata maharbi ne wanda tarihi ya nuna ko a duhu baya ɓatar kibiya. Sannan yana da ilimin sanin lakanin asirai wanda ya ɓoye a cikin wata jakar da aka yi da fatar kurciya. Sai kuma ta yi ɗan shiru, a cikin idonta na hango shakku kafin ta ce akwai wani hayaƙi da yake taruwa a duk lokacin da za su yaƙi wani gari, sannan yakan biyo dare ya yi binne-binnen layu da goro. Ummilo wacce tun ɗazu bata yi magana ba ta yi shiru tana saurare, sai a lokacin ne kawai ta ce zama bai gan mu ba, dole ne mu bincika gari. Ko kafin ma ni ko Deborah wani ya ce wani abu, sai muka soma jin kururuwar mutanen gari. Kusan a tare muka fito, sai muka soma yin tare saboda mugun hayakin da ya turnike ko ina. Haka na dinga dogara sandana har na fita can ƙofar gida wanda tuna mutane sun yi tankam. Ina nan tsaye sai ga sarauniya Tabata kuwa ta bayyana a gabana. Gefenta kuma mijinta ne riƙe da ƙaho yana yin wani murmushin ajali kamar walƙiya. Haka na gabana ya bayyana shi ma yana riƙe da wata kibiya mai ci da wuta. Mijin sarauniya Tabata ya ɗaga ƙaho da niyyar busa shi, sai kawai Bana ya sakar masa kibiyar hannunsa ta caki ƙahon tare da tarwatsa shi. Daga nan kuma sai suka kacame suka fara yin faɗa, ba wai ta gangar jiki ba, ta tsafin da kowanne ke takama da izza yana da shi. Wani irin murmushi kawai nake yi ganin yadda Bana ke yin nasara a kansa, sai ƙara ƙona masa jiki yake yi. Wanda hakan ya fusata sarauniya Tabata, ta soma buɗe idon sharrinta tana cutar da Bana. Da mugun sauri nema na nuna sandata ina mai tsokano ta, sai ta dawo kaina. Ta dunkule wani baƙin iskar gas ta turo min, amma na yi amfani da ƙarfin tsafi na na furzo da ruwa suka tarwatsa shi. Kafin na yi sukuwa na haye ta, sai dai ban kai ga yi mata komai ba, ta hankaɗa ni na faɗi can gefe. Kusumbina ya yi wata iriyar buguwa da yashi. Sarauniya Tabata ta kyalkyale da wata irin dariya kafin ta yi wani furuci wanda ya saka daula ta fara ci da wuta, yayin da kuma ta soma baiwa mutane umarnin su je su shiga wani jirgin tsafi da ta zo da shi wanda asalinsa kwandon roba ne na zuba shara. Ban san menene ta yi min har haka ba wanda ya hana ni yin wani katabus har sai da ta kusa loda mutanen da nake mulka a jirgi. Sai hankalin Bana ya dawo kaina, shine ya zo da sauri ya miƙar da ni tare da furta kalmomin tsafi. Sai rigata ta kece, ƙaton kusumbina ya bayyana yana mai yin wani irin nishi kafin ya tsage gida biyu. Wani jan haske mai ƙona ido ya soma tartsatsi. Sarauniya Tabata ta saki wata muguwar ƙara, dukkan asiran jikinta suka soma tarwatsewa yayin da jirgin tsafinsa ya dawo asalinsa, kowa ya firfito. Idanta na tsafi ne ke cike da wuta, sai da ya ƙone ƙurmus, sannan idanu irin na normal mutum suka fito mata. Daidai nan ta faɗi warwas. Mijinta ya miƙe jiki duk rauni zai gudu, amma Bana ya buɗe bakinsa, wani dogon harshe mai ɗauke da haƙora ya fito ya cafki bayan wuyansa. Bai bar shi ba sai da ya raba kansa da gangar jikinsa. Da wani irin sambatu muka jiyo muryar Ummilo ta ratsa kowace kusurwa ta yankin mutuwa. Nan take ruwa suka soma bulbulowa ta ƙasa, yayin da kuma garin ya ɗauki wani irin sanyi mai daɗi, ga iska na kaɗawa. Maimakon mutane su jinjina mun ko kuma Bana, a'a, Ummilo suka soma yi wa mubaya'a, suna wani sunne kai alamun godiya da ta jeje su. San ban ji wani abu ba, amma na ga kamar hakan bai yi wa Bana daɗi ba, har sai da ya haɗe rai yana shafar ƙatuwar kunamar da ke ƙirjinsa. Ummilo na gani ta riƙe makoshinta kafin ta buɗe bakinta ta fiddo wani bozozo baƙiƙirin da shi yana motsi. Ta dubi Bana tare da yi masa kallon kashedi kafin ta matse bozozon har sai da ya fashe. Ita ce farkon komawa can cikin gida kafin na sallami kowa. Ni da Bana mu ma muka shiga ciki bayan mun ɗauki sarauniya Tabata mun ɗaure ta. Muna dab da shiga ɗakin mu muka tsinkayo muryar Deborah na cewa haƙiƙa ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba Ummilo, yanda kika dinga zare dukkan wani ƙarfin tsafin su ta hanya mai sauƙi, wallahi ya burge ni sosai. Haƙiƙa wannan shine ake kira da shugabanci. Gobe idan gari yayi haske, kar ki yi ƙasa a gwiwa, ki je ki samu Naomi ki yi mata bayanin komai. Da sauri na roƙi Bana wanda ke faman haɗe fuska haɗi da cije leɓe yana shirin zuwa wajen Deborah. Ka yi haƙuri ya kai mijina, na farta, don zuwa yanzu na fara sanin wasu halaye nasa. Murya a kausashe ya ce, duk ke ce kika jajibo mana so ai. Na yi masa wani kallo kafin na ce, tare fa ka same ni da Deborah, kaga bai kamata ka farta haka ba ko? Ko Ummilo na tabbatar zuciyarta mai kyau ce, ba don haka ba babu ta yanda za a yi ta ƙyale ka bayan ta san kai ne ka so farmakarta ka tura mata bozozo a makoshi.
Cikin fushi Bana ya shige ciki, sai na mara masa baya. Samun sanai yana ƙoƙarin rage hasken fitilar ɗakin, na nufi shimfiɗa ina mai cewa, "Ka tabbatar ka cire kuncin masoya biyun Naomi daga zuciyarka kafin ka kwanta. Dan sam ba zan lamunci ka je ka kwanta da fushin su wani abu ya je ya same su ba. Me yasa ba kya taɓa nuna damuwarki a kaina?" Ya jefo min wannan tambayar. Na ce ƙarfin ikonka ne ya tumbatsa sosai ta yanda yake rufe maka ido dangane da dukkan wani abu da ya shafi soyayya ko abota. Dab da ni ya matso, kafin ya kai hannu ya shafo sarƙar wuyana ya ce, "Da a ce kin san yadda zuciyata ke da rauni akan sanki, da baki furta hakan ba. Wannan yabon duk ke ce kika cancanci a yi miki su, ba wai Ummilo ba wadda bata san komai ba illa bujuro ruwa daga ƙasa." Na ce ta yiwu akwai wani abin da ta yi wanda ni da kai bamu san shi ba. Bai ce komai ba sai hura min iska da ya soma yi a fuska haɗi da yin fito da baki. Wani sanyi na ji ya ratsa na hakan da ya yi, sai dai boyayyar muryar nan wacce ban san ta wace ce ba na ji ta soma yin magana tana cewa, "Ya Ubangiji, ina neman tsaronka daga sharrin dukkan abin da ka halitta." Ji na yi kamar dan ni aka yi wannan addu'ar, sai hankalina ya tashi. Na fahimci cewa wannan muryar ta fi zuwar min cikin ɗayan biyu, ko dai a duk lokacin da Bana ya so kusanta ta, ko kuma idan na yi shiru zan nutsu na saurari zuciyata. Tun daga wannan rana sai na dinga gudun Bana, san bana son ya raɓe ni. Duk wata shawara da za a zartar game da mulki na, nakan jawo Ummilo da Deborah su shiga tsakani. Saboda na lura tun lokacin da na zarge shi da yin fyaɗe da sarauniya Tabata, ya fara nuna min eh yana buƙatar mace fa, idan kuma ban kiyaye ba har fyaɗe yana iya yi min. Gudun kuma kar ya nemi ita sarauniyar yasa na bayar da hadayarta ga aljanun ruwa, waɗanda yanzu kusan kimanin wata 8 kenan suna ba mu kariya, yayin da ni kuma nake ba su jinin al'ummar yankina duk bayan wata ɗaya. Bangare ɗaya kuma aljana cikin baƙin kogo na zuke jinin jariran da ake haifa ana kai mata tana sanya musu albarka. Ɗaiɗaiku ne take bari, su ɗin ma ta karɓe 'yancin lafiyarsu ta mayar da su masakai. Yau ita ce ranar da nake tsammanin zuwan wahayi daga aljanar ruwa, wato zaɓen mutumin da suke son a basu jininsa. Tun safe na lura Bana yana cikin tsantsar farin ciki. Sam 'yar tsamar nan da ya saba yi wa Dobera ko Ummilo kwata-kwata bai yi ba, sai ma Mila da ya ɗauka yana cillawa sama, wacce yanzu ta yi wayo sosai, ta iya zama tana ƙoƙarin tashi ma ta taka. Kasa haƙuri na ce, "Bana, me kake yi wa murna haka ne? Ke yanzu in kika dubi 'yar mu Mila ba ta saukar miki da farin ciki?" Ya jefo min tambayar, wacce ina jin in dai ban manta ba tunda na kawo Mila gidan nan bai taɓa kwatanta kansa ko jingina mata matsayin uba mahaifi ba sai yau. Amma duk da haka sai na ji wani sanyi ya ratsa ni domin ina masifan sa 'yar tawa. Sandar hannuna ya karɓa tare da miƙar da Mila a tsaye, ya ɗora dukkan hannuwanta sai ya dinga ɗan matsa sandar, ita kuma tana dariya haɗi da ɗan takawa. Ya ce, "Daga yau ni ne zan koya miki tafiya da kuma wannan sandar saboda ƙafafunki su yi juriya kamar na mamanki." Namujiya na zuba masa na dinga murmushi tare jin cewa a zuciyata lokaci yayi da zan damƙa masa budurci na a matsayin tukuicin soyayyarsa ga Mila. Kamar wata tsohuwa haka na ƙoƙarta na miƙe tsaye, ina faman jin nauyin kafaɗata wacce kusumbi ya raunata. Gefen ƙugunsa na riƙe ina mai cewa, "Haƙiƙa Bana ka cika babban gwarzo wanda samun irinsa sai an tona. Ya kamata ki je ki yi bincike mai kyau game da daular nan. Ko baki lura ba yau sam babu alamun hudowar rana." Muryar Ummilo ce ta ratsa dodon kunne na a daidai lokacin da nake burin kasancewa da Bana ɗina. Na dube ta ina mai cewa, "Ummilo, ki taimaka ki duba dan ina son na baiwa Bana da Mila lokaci na." Bana ta kalla wanda yake wani irin murmushi da shi kaɗai ne ya san ma'anarsa, kafin ta juya da sauri cikin fushi. Sosai hakan ya bani mamaki, sai dai ban bi bayan ta ba. Sai ma taɗi da muka so yi ni da Bana muna barkwanci a haka har yayi nasarar kai mu can ɗaki. Shimfiɗe Mila yayi sannan ya dawo gare ni. Ido na limshe jin yadda ya manna ni a ƙirjinsa. Wani irin haske ne ya soma ziyartar fitilun idona kafin kuma ruhikan ruwa su bayyana a gare ni tare da shaida min wacce suke so a matsayin hadaya. Da wani irin sauri na buɗe idona tare da ture Bana da ke cikin zalar maitata. Kai na juya, kusumbina na wani irin motsi, nake cewa, "Abu ne da san ba zai taɓa yiwuwa ba, ta yaya ma zan bayar da Deborah?" Sai kuma na rarumi sandata ina dogara ta da niyyar fita, amma Bana ya tsayar da ni ta hanyar faɗin, "Kar fa ki manta alƙawarin jini kika yi ke da ruhikan ruwa kan cewa za ki aminta da dukkan sharuɗan su, amma banda Deborah a cikin wannan sharuɗin, dan ba zan iya jurar rashin ta ba kamar yadda ma ta tafi ta bar ni." Bana ya soma jifana da mugun kallo kafin ya ce, "Wato ƙaunarki da matsafiyar littafi har ta kai ki take dokar uwayen gijinmu. Naomi, zo nan, kinga na fahimci irin raɗaɗin da kike ji, amma ki tuna hatta iyayenki kin bayar a matsayin fansa, sai wata ce ba za ki iya sadaukarwa ba."
Kafin na kai ga ce masa wani abu, na soma jin hargowar matsafa daga can waje. Haka na fito domin jin abin da suka zo da shi. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi shahadar cewa mun zo tafiya da abin hadaya ne. Ta yaya aka yi kuka sani alhalin ban sanar da kowa ba? Na tambaya ina jin raina na susa. Wai har ni ce yau aka samu masu ƙarfin tsayawa a gabana suna faɗin ra'ayinsu? Hadayar ta kasance ta musamman, wannan ya sa duk wani matsafi da ke cikin yankin nan ya yi mafarki da ita, kamar yadda ke ma ababen bauta suka nuna miki ita ido biyu, wani ya bani amsa. Kafin na ƙara cewa komai, Bana ya fito tare da tsoma bakinsa wurin cewa ko ni ruhika suka buƙata, dole na sadaukar da rayuwata domin saura su tsira. Ana cikin haka sai ga Ummilo ita da Deborah ɗin, ga dukkan alamu daga binciken abin da ya shige duhu suke. Ca suka yi wa Deborah tare da yunƙurin ɗaukar ta su kai ta cikin ƙarfi. Ganin tabbas sun bijirewa umarni na yasa na yi saurin cewa, "Ummilo, ki ɗauki Deborah ki yi nesa da ita daga wannan garin." Na ida furucin ina mai yin kalaman tsafi, sai ga wata uwar guguwa ta zo ta yi shamaki a tsakaninsu. Da na ga suna ƙoƙarin baje katangar da na yi don tseratar da ƙawata, sai kawai na ɗan ja riga ta, kusumbi na ya fito ya soma feshin wutar guba wacce ta bana ban san ƙarfin iko na ya kai haka ba. Ina jin lokacin da Ummilo ke yin nata kalar tsafin kafin su ɓace ɓat su bar mu da yayyafin ruwa daga sama. A daular Abu Naslam kuwa, tsawon lokaci kaidin maita ya ɗan lafa, sai dai ɓatan dabo da bayi ke yi, waɗanda kuma duk Gimbiya Aisha ce sila. Tare da ta ɗanɗani zaƙin jinin bil'adama, ta soma yi wa hadiman masarautar su ɗauki ɗaiɗai ba tare da ta bari kowa ya ankare ba. Gefe guda kuma, sannan a hankali take tumbatsa wurin ƙwarewa a harkar maita da tsafi. Hakan duk ta faru ne silar Dadda mahaifiyarta, ita ce take dilmiya ta a harkar ɓoyayyar duniya wacce aka gina bisa turbar zalunci. Sai dai duk iya tsafinta ta kasa yin nasara gun Yarima Naslam, wanda ta jima da mutuwa da sansa. Amma tamkar alƙalamin ƙaddara bai son rubuta ranar aurensu, don da zarar an yi yunƙurin yin bikin sai maganar talafa. Cikin gajiya da irin wannan jan rai da ƙaddarar aure ke yi mata, Gimbiya Aisha ta je gun wata matsafiya da ake kira Yaba, ta bata wani sirrin tsafi wanda ta mallaka mata shi, kuma sai da ita Gimbiya Aisha ɗin ta bayar da wani abu mai muhimmanci ga macijin Yaba. Tsaye take kusa da windo tana kallon yadda Yarima Naslam da tawagarsa ke ta faman sauka daga dawakai. Ga dukkan alamu farautar mayu suka tafi. Idanta ta juya suka kawo wani irin koren haske kafin ta soma juya bakinta. Cikin muryar raɗa take furta surkullanta wanda ya haifar da tasowar guguwa haɗe da iska irin mai bankaɗo ƙasa. Haka ta sa duk ƙasar ta shiga idon kowa, amma banda Yarima Naslam da ke tsaye yana kallon komai, zuciyarsa na ta farfasa. Bai ida rikicewa ba sai da ya ga Gimbiya Aisha tsunduma gabansa dab da shi har suna iya jiyo numfashin juna. Kafin ya kai ga yin magana, ta rukunkume shi tana mai shafar gefen wuyansa da hannunta da ke ɗauke da gubar tsafi. Gimbiya Aisha ta fara furta kalmomin tsafi a tsakiyar kunnen Yarima Naslam wanda ya yi suman tsaye, zuciyarsa na shirin yin bindiga domin lugudan tashin hankalin da ya fuskanta. Wai matar da yake burin aure ce ke aikata mummunan sabo mai tattare da shirka da tsafi. Ido ya rumtse ya kasa taɓuka komai yayin da Gimbiya Aisha ke ci gaba da shafa masa gubar tsafin a gefen wuyansa kafin can ta ɗan matsa gefe cikin wata iriyar murya wacce ba ta bil'adama ba ta ce, "Yarima," kamar wanda asirin ya kama. Haka kuwa ya buɗe idanu ya zube su a kanta. Halittar ta ce ya ga ta sauya, fuskar ta ta canja, ta fito da wata sabuwar fata kamar maciji, har wani canja launi take yi, yayin da idanta suke farare tas, sai faman juya su take yi kamar an jefa ƙwarya a cikin ruwa. Murmushi ta soma yi kafin ta ci gaba da farzo wasu kalaman tsafi. Can kuma ta tashi cikin iska kamar wata tsohuwa. Doguwar rigarta na wani buɗewa tana kwasar iska. Shaye da mamaki Yarima Naslam ya ɗaga kai sama yana kallon ta har ta ratsa windo ta shiga. Daidai nan kuma iska da guguwar suka tsaya cak, sai a lokacin ne kuma dakaru suka dawo hayyacinsu. Jikin Yarima Naslam na wani irin kyarma ya soma cire kafa zuwa ciki, kai tsaye ɗakinsa ya nufa, kayansa ya cire ya je ya wanke wuyansa kafin ya yi wanka ya fito. Kan gado ya zauna, ƙirjinsa na mugun yi masa zafi. Ya ma rasa ta ina zai soma tunkarar wannan al'amari. Yana nan zaune jungum sai ga Ali ya shigo. Dama tun safe ya fita wajen masarautar domin yin wani bincike. Kallo ɗaya yayi wa Yariman ya hango damuwa shimfiɗe a fuskarsa. "Ashe kana ciki, na yi tunanin kana waje ne. Na zo ne domin gyara ɗakin ka sai kuma na tarar da kai a ciki. Gashi ban nemi izinin shigowa ba." Ali ya furta tare da tsayawa ƙiƙam. Yarima Naslam ya juyar da kai gefe kafin ya ce, "Ban cikin yanayi mai daɗi, ina son zama ni kaɗai. Me ke faruwa? Ko aljanar ce?"
Ali ya tambaya, wacce ta yi daidai da kaɗawar iska mai ƙarfi wanda iyakarsa cikin ɗakin, sai filo ɗin da hoton Naomi ke ƙarƙashi da ya faɗo ƙasa, yayin da kuma hoton ya tashi sama kafin ya faɗo ƙasa can kusan bakin ƙofa. Hakan kuma ya yi daidai da shigowar Gimbiya Aisha. Cak ta tsaya tana kallon fuskar Naomi wacce ta fito mata cikin kyakkyawar fuska, san babu kusumbi da koɗaɗɗiyar fata. Idanta har wani yaji suke yi mata, ta duka za ta ɗauki hoton, sai kuma iska ta kaɗa shi yayi sama, bai dira ko ina ba sai akan fuskar Yarima Naslam. Ta zo da wani irin sauri ta cakumi hoton ta yaga. Yarima ya zabura ya kwashe ta da mari mai kyau kafin ya hankaɗa ta gefe ta faɗa a ƙasa, bakinta ya bugu, jini ya soma zuba. Nuna ta yi da yatsa yana zare idanu ba tare da ya farta komai ba, amma ta san kashedi ne yake yi mata game da hoton macen da bata san ko wace ce ba a gunsa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.